ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 24 ga watan Rabi'u Sani, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku banta ba, mun shiga Kitabu Ɗahara. A ƙarshen abin da mun karanta, bayan malam ya kawo muna bayanai, ya karanta muna, ya ce wa dalilu ala zalika hadisu Abi Sa'id al-Khudri. Dalili akan abin da ya gabata shine hadisin sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da wannan. Me hadisin Abu Sa'id al-Khudri? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, ruwa masu tsarki na wani abu bai sanya su najasa. Wannan hadisi, in ba ku manta ba, mun karanta shi, muka ce kuma hadisi ne ingantacce. Mala ya ce da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza balagal ma'u qullatayn lam yahmilul khabas. Idan ruwa suka kai kulla guda biyu, na faɗa muku kamar diro guda biyu, domin kowace kulla za ta kai kamar lita 250. So kaga idan ruwa suka kai kamar lita 500, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa ɗaukar najasa. Mun ɗan yi ishara akan abin da hadisan suke nuhi. To mas'ala ta gaba sai mala ya ce mas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu, alma'u idza khaladahu dahirun. Wato ruwa idan abu mai tsarki ya garwaya da su, ruwa na sai an ka samu wani abu wanda mai tsarki na ya garwaya da su, me hukuncin waɗannan ruwa? Na faɗa muku cewa malamai suna kasa ruwa kashi biyu, cewa dole ruwa su zama masu tsarki ko najasa. Amma aka samu wasu daga cikin malamai suka ce ruwa kashi uku na, akwai ɗahirun, akwai mutahhirun, akwai najasun. To wannan matsalar sai malam ya ce matsala ta huɗu, ruwa idan abu mai tsarki ya gamu da su, sai malam ya ce alma'u idza halatatu madatun tahira. Ruwa idan wata mada mai tsarki ta haɗu da su, wani abu mai tsarki ya haɗu da ruwa, kamar mi? Ka auraqil ashjar, kamar kunnuwan itace. Malam yana son ya nuna ma yanzu ruwa na baho guda ko ruwa na diro guda, sai kunnuwan itace sun ka faɗo, kunnuwan itacen nan dai za su canza kalar ruwan, saboda ruwan za su koma kalar kunnen iccen, za su canza ƙamshin ruwan, za su koma ƙamshin wannan iccen, za su canza ɗanɗanon ruwan, za su koma ɗanɗanon irin wannan iccen. In ɗaci gare za su yi ɗaci, in barci gare za su yi barci. Shine ma ce ka auraƙil ashjar, kamar kunnuwan itace su haɗa cikin ruwa, au sabun ko sabulu, sabulu ya haɗa cikin ruwa. Ka zo za ka yi wanka sai sabulu ya kwaɗa, ka tafi ɗaukowa ya koma haɗawa. Yanzu ga ruwa amma masu warin sabulu, ga ruwa masu ɗanɗanon sabulu, ga ruwa amma kuma ga kalar sabulu nan ta bayyana gare su. Shine mala ya ce aul ashnan, ko irin wannan man da ake ajewa restaurant ana wanke hannaye. Idan ka je wani abin nan restaurant zaka ga ɗan man da ake ajewa ga 'yan roba, sai ka zuba ka wanke hannunka. To irin wannan sai ya shiga cikin ruwa. Kaga dai duk waɗanga abubuwan da malam ya ba da amsila, ya ba da misalai da su, dukkaninsu masu tsarki na. Aw sidir ko magarya, magarya ta kwada cikin ruwa, kaga duk waɗanda za su iya canza kalar ruwan, za su canza ɗanɗanon su, za su canza ƙamshin su, amma da mi? Da abu mai tsarki. Malam ya ce ko wani wannan minal mawadi tsahira, daga cikin abubuwan da suke masu tsarki. Ya baka misali da waɗannan, sai ka ɗauka kai ta ba da misali, abu kaza ya kwada cikin ruwan amma wannan abin mai tsarki na. Misali sai ka ce dawo ya kwada cikin ruwa, nono ya kwada cikin ruwa, soɓo ya kwada cikin ruwa, ga ruwa amma masu ruwan soɓo, ga ruwa masu ruwan nono, ga ruwa masu kaza. Kuna fahimta? Wato in dai har za a ce ba mu ruwa, sai ka ce lalle ga ruwa amma masu soɓo, to waɗannan ruwan masu tsarki na, masu tsarkakewa. Amma ba mu ruwa a to horau-horau na annan, yanzu kun ga ba ruwa na ba, sun tashi da sunan ruwa sun koma mai horau-horau, to ba su wannan ba sa tsarkake komi. Kuna fahimta? Don haka yanzu sun tashi da sunan ruwa sun koma mi? Sun koma horau-horau. Shine mala ya ce walam yaghlib zalika.
Mukhalidun alaihi, wannan abin da ya garwaya da su bai rinjaya ba. In ya rinjaya, ya a ce ba mu ruwa, ka ce babu ruwa nan sai dai ruwan soɓo, to kaga wannan abin ya rinjaya har sun koma ruwan soɓo. Amma ba mu ruwa, eh to ga ruwa nan amma na ga soɓo soɓo ciki, kaga asalin su ya yadda ruwa na amma masu soɓo shine mala ya ce wannan abin bai rinjaya gare su ba. To me hukunci? Mala ya ce fasahihu, ingantaccen magana wadda ta tabbata, annahu dahurun yajuzu tadahhuru bihi, wannan ruwan mai tsarki na ya halatta a tsarkake da shi. Ma'ana duk ruwan da wani abu ya sama wannan abin mai tsarki na, to malam nasun ya ce ma suna tsarki suna tsarkakewa. Kamar malam nasun ya ce ma abin da ɗaya aka so ka yadda ruwa masu tsarki na, ka yadda masu tsarki na, to suna tsarkakewa. In ka ce ba su tsarkakewa, yanzu wata da'awa ta kai ya sabuwa, akwai buƙatar ka kawo dalili. Dalilin nan kuma daga sunna ingantatta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ana tsarki da su, shine masu tsarki na suna tsarkakewa min alhadasi wan najasa, suna tsarkake hadasi. Idan ka yi fitsari ko bayan gari ko janaba ta same ka, to dukkanin su zaka yi amfani da su ka yi wankan janaba, ka yi duk abin da ake yi. Wan najasa, haka najasa ta tashahe ka, wani abu na an ka watsa ma mai najasa, zaka yi amfani da su ka wanke. Me dalili? Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah mai girma da ɗaukaka ƙala, Allah Maɗaukaki ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marar lahiya, au ala safarin, ko kun kasance matafa kuna kan hanya, au jaa ahadun minkum min al-ghaid, ko ɗayan ku ya zo magaidi, ma'ana ɗayan ku yayi bayan gida, aw lamastumun nisa, ko kun ka shahi mata, ma'ana kuka sadu da iyalinku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, ma'ana ba ku samu ruwan da za ku yi tsarki ba. Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufi bagire mai tsarki, ma'ana ku yi taimama kenan. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, kamar ya za ku yi? Allah ya ce ku shahi, famsahu bi wujuhikum, ku shahi huskokinku, wa aydikum, da hannayenku. Aikace sai manzon Allah ya aikata ya gwade, ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza, ya isan ma ka yi haka da hannayenka. Annabi ya buga ƙasa, ya shafa huska, ya shafa hannuwa, an ƙara taimama. To wannan ayar da malam ya kawo yana son ya nuna ma falabzul ma'i fil aya, lafazin ruwa da ya zo a cikin aya, kuna fahimta? Don Allah Maɗaukaki da cewa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an, falam tajidu ma'an, buku samu ruwa ba. Kun ga sai Allah ya yi dilakin kalimar ruwa kawai, ya ce falabzul ma'i fil aya nikira, lafazin ruwa da ya zo a cikin aya nikira ne fi siyaƙin nabi, ya zo a siyaƙi na korewa, fa ya ummu kulla ma'in, ya game kowane ruwa, la farqa bainal ma'il khalis wal makhluq, babu bambanci tsakanin ruwa tsantsa da ruwan da sun ka garwaye da wani abu, in dai wannan abin mai tsarki na. Don Allah ta falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Allah bai ce ba ku samu ruwan kaza ba, ba ku samu ruwa wanda aka kaza ba, a falam tajidu. Don haka duk inda ake idlaqin kalimar ruwa, to shikenan ruwan nan in dai masu tsarki na, to suna tsarkakewa. Shi malam ka son ya nuna ma, kuna fahimta? Don haka malam ya ce wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam lin niswa allati qumna bi tajhiz ibnatihi, da ko maganar da manzon Allah ya ga matan da sun ka tsayu game da gyara gawar ƴata. Wace ƴa kenan? Ita ce Zainab. Lokacin da Zainab ta Allah ya karɓi rayuwarta, akwai mata da an ka sanya su gyara gawarta, cikin su akwai Ummu Atiyya, malama a cikin sahabbai. Waɗannan matan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igsilnaha salasan, ku wanke ta sau uku, au khamsan, ko so biyar, au aksara min zalika, ko hiye da haka. Kuna iya, ma'ana dai abin ya zama mara. Ku yi uku, in kuka ji bai yi ba, ko kuna ganin akwai abin da ya karu, to ku yi biyar ko fiye da biyar, ma'ana dai ya zama mara. In ra'aitunna, in kun ga yiwuwar haka, amma ku sani bima'in wasidirin, ku wanke ta da ruwa, wasidirin, wato da magarya, waja'alna fil akhira kafur, ƙarshe ku sanya kafur. Ma'ana manzo Allah ya ce a sanya magarya, manzo Allah ya ce a sanya kafur. Magarya tana canza kalar ruwa ko ba ta canzawa? Tana canza ɗanɗano ko ba ta canzawa? Tana canza ƙamshi ko ba ta canzawa? To kuma annabi ya ce a sa magarya kuma a sanya kafur, kuma gashi annabi ya ce a yi wankan gawa. Ruwan da aka wankan gawa da su, da su ake wankan janaba. Ruwan duk da kai yadda suna wankan gawa, to ruwan nan suna arwalla. In ka ce a ana wankan gawa da su amma ba su arwalla, sai a ce da'awata kai, kawo dalilin da ya ɗauke su daga cewa ba su yin arwalla, kawo nassi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk dai abin da malanka sun ya ce muna, in dai an ka ce ga ruwa masu tsarki na, to waɗannan ruwan suna tsarkakewa. Aw shay'an min kafur, ko wani abu na kafur. Yanzu kenan saƙon da malam ya ba mu ƙarƙashin wannan hadisin ya gwada muna istinbadin da yake ƙarƙashin hadisin shine Ruwa kashi biyu na, masu tsarki sai masu najasa. Amma cewa kaso uku na, duk da ra'ayi ne na wasu malamai, in ga lokaci sai mu yi ishara su komi sun ka dogara da shi na cewa ana kasa ruwa kashi uku, akwai masu tsarki, akwai masu tsarkakewa. Suka ce masu tsarki daban, masu tsarkakewa daban. Waɗanda suke kira masu tsarki su ce yusta'malu fil ada wala yusta'malu fil ibada, ana amfani da su ga al'ada, ana iya yi ma abinci, ana iya yi ma shayi da su, ana iya yi ma kaza, amma ba za a yi amfani da su a wurin ibada ba saboda wani abu da ya fada daga cikin su. Suka to amma suna da hadisi? Babu hadisi akan wannan. Kuna fahimta? Wannan ra'ayin yana cikin fatawar babban malamin musulunci, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Yana cikin masu ra'ayin kasa ruwa kashi nawa? Kashi uku. Babban malamin Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani ya ce a'a, ruwa kashi biyu ne. Ruwa kashi nawa na? Ruwa kashi biyu ne. Saboda mi? Saboda waɗannan dalilan da malam ya kawo. Malam ya ce mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, hukumul ma'il musta'mal fi ɗahara, hukuncin ruwa waɗanda an kai amfani da su a wurin tsarki. Wato ya kamata ku lura, ma'ul musta'mal, ruwa da an kai amfani da su, ba wai ana nufin ruwan da kan raga ba, ba ruwan da ka sa hannuwanka ciki kan raga ba. Kuna fahimta? Misali yanzu sai a kawo kwano, ka karkata ka wanke hannayenka so uku, sai ka ci gaba da sa hannu ciki kana ɗiba ka raga, ba su ake nufi ba. Ma'ul musta'mal, yanzu tahowa mun kai mu biyar, dukkaninmu muna son mu yi arwalla, kuma leda fiye wata guda akwai. To sai wani ya ɗauko kwano ya ce bismillah, sai kai yi arwalla, kai yi arwalla cikin wannan kwanon, ka ƙare, sai a ba wannan shi ma ya yi arwalla ciki, a ba wannan ya yi arwalla. Ruwan waɗanda sun ka gudana ne ga jikinka sun ka dawo cikin kwano, me hukuncin waɗannan ruwa? Kuna fahimtar abin da yake son ya nuna muna? Ya ce alma'ul musta'mal fi ɗahara, ruwan da an ka yi amfani da su a wurin tsarki, kalma'il munfasil an a'dha'il mutawadd, kamar ruwa waɗanda sun ka gangaro daga gaɓoɓi na mai arwalla ko mai wanka, ruwan da sun ka gangaro daga jiki, ruwa na ka riga ka wanke jikinka kuma sun gangaro, me hukuncin su? Sai malai ya ce ɗahirun mudahhirun li ghairihi, ruwa ne masu tsarki ko masu tsarkakewa ga waninsu. Ma'ana yanzu inda wani zai tara kwano shi arwalla ya gama, ruwan na nan cikin kwano, to wani zai yi amfani da su. Wani zai ce to ai cikin arwalla akwai kurkurar baki. Kuna fahimta? Wato ya kamata ku lura, kana kyankyamin abu daban, zama ne najasa daban. Saboda akwai wata fikira ta Bahaushe da yake da ita, in abu ya shiga cikin baki da ya hito sai ya ce ya zama mi. Wannan kawai fikira ta kawai ta kwakwalwar Bahaushe. Kuna fahimta? Kana kyankyamin abu. Yanzu shekaran jiya mun ka karanta cewa mani ba najasa ba ne. Me hukuncin mani? Kawan majina na ga tuwahinka, majina najasa ta? Ba najasa bace. Ashe kenan ya kamata ka lura, kana kin abu daban, kana kyankyami ne daban, zama ne kuma hukunci ne a shari'a daban. Don haka ruwan masu tsarki na. Kuna fahimta? Shine malam ya ce ka mine kalma'il munfasil an a'dha'il mutawaddi wal mughtasil, kamar ruwa waɗanda sun ka gangaro daga gaɓoɓi na mai arwalla ko mai wanka. Mutum na zai yi wanka, ruwan ‘yan kaɗan na, buta guda na, kuma su uku na, kuma kowa na da janaba, yaya za a yi? Dan ce to ba buta guda ta ba, eh to wani don Allah samu mana babban baho. Sai ya shiga cikin baho shi wanka dai na janaba ya ƙare, wani ya taho shi ma wannan bahon ya shiga ya ɗiba ya wanka na janaba, wani na uku ya shigo. Shine malam yake son ya nuna ma masu tsarki ne masu tsarkakewa. Amma fa ala sahih, bisa ga ingantaccen magana, kakka zo ka ji an ce ai ga wata magana ka ce to ai an ce mana kaza, ce wannan ita ce ingantaccen magana. Dole an ka samu maganganu guda biyu, akwai mi, akwai arrajih, akwai marjuh. To wannan shine ingantaccen magana na cewa ma'ul musta'mal dahirun mutahhirun, yarfa'ul hadas, suna ɗauke hadasi, wa yuzilun najas, kuma suna gudda najasa. Kuna fahimta? Ma dama annahu lam yataghayyar minhu ahadu awsafihi salasa, ma damar ɗaya daga cikin siffofinsu guda uku bai canza ba. Ya kamata ku lura cewa waɗanne siffofi shine ɗanɗanonsu ko ƙamshinsu ko mi ko kalarsu, to canzawa kuma da mi da najasa. Abin da ya kamata ku lura, malamai sun yi ijima'i idan ruwa suka canza, kalarsu ta canza da najasa, ruwan sun yi, malamai sun yi ijima'i cewa ruwan sun zama mi najasa. Malamai sun yi ijima'i in ruwa sun ka zama sun samu ɗanɗano na najasa, to shikenan duk malamai sun yi ijma'i ruwan sun zama najasa. Haka ga su warin su warin najasa na, kun ga da kamshin su da ɗanɗanon su in sun juya da najasa, shine ake magana in dai siffofin su guda uku bai canza ba. Malamai ba suna hujja da hadisin ruwayin Imam al-Baihaqi ba.
Kuna fahimta? Da yake cewa matsawar siffar su bata canza ba na ɗanɗanon su da kalar su da launin su, bi najasatin tahaddusu fihi, da najasa wadda ta faru. Wannan hadisi da'ifi ne, amma da mi malamai suke hujja? Ijma'i. Kuma ijma'i hujja ne a addinin da Allah ya aiko manzo Allah ko ba hujja ba? Kamar ka ce waɗanne siffofi ne guda uku, ya ce ra'iha wa ta'am wal laun, shine kamshi da ɗanɗano da kala. In dai ba su canza da najasa ba, to shikenan ruwan nan masu tsarki ne kuma masu tsarkakewa ne. Wa dalilu taharatihi, dalili akan cewa ruwan masu tsarki ne kuma masu tsarkakewa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam kana idza tawadda akadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Annabi ya kasance idan yayi arwalla, sahabbai kamar su yi rigima akan ruwan arwallan manzon Allah. Annabi in zai arwalla tarewa akai, in an ka tare wannan yana son ya samu, wannan yana son ya samu. To shi ko annabi sallallahu alaihi wa sallam duk abin da ya zama kaza yake basuwa ko ma'ana te kaza, tunda nan zai faɗa, don kan wani ya ce ma to ai yana yiwa hususiya ce ta manzon Allah. Sai a ce to yanzu gare ka an ka fara je, su sahabban ba su taɓa da'awar cewa wannan hususiya ce ta manzon Allah ba. Abinda a hususiya wanda yake banta ga manzon Allah shine neman albarkat, amma cewa ruwan da sun kabi jikin manzon Allah su abba najasa ba, wanda sun kabi jikin wani najasa ne, wannan da'awa ce tana da buƙata da dalili. Amma amfani da asar na wani mutum, kuna fahimta, mahama kana, a ce a taba jiki ne ko a taba ruwan arwallate ko a yi kaza, wannan ya keɓanta ne ga annabi. Abinda aka son ku lura, ita albarkar ta keɓanta ga manzon Allah. Misali, Asma binti Abi Bakar, yaya Aisha, akwai jubba, babbar riga ta alkyabba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ta ce bayan wafatin manzon Allah wannan rigar ta koma wajenta. Abinda suke in mutum baya da lahiya sai a jiƙa mai rigar, a jiƙa ta ga ruwa a baka da ka sha ka warki. Amma wallahi in ka sha rigar mallamin ka asibiti eh mun kai da kai. Wato abin da ya kamata ku sani, wato rena manzon Allah na kai kiyasin wani malami da manzon Allah. Kamar ka daga wallahi takobi ka ce takobin ga yana da kai har ya hisan da kaifi. Kuna fahimta? Su ka takobi kai ko yabo ne. To ba a comparing ɗin. Abin da yasa ya kamata ku lura, duk duniya mutum in ba annabi na ba babu wanda ya kai kima Abubakar. Ko akwai? Bayan wafatin Abubakar ba a samu sauran tabi'ai da sun ka biyo bayan sahabbai suna ɗaukar rigar Abubakar suna jiƙawa ba. Akwai wanda ya daraja Abubakar? To sun yadda rigar Abubakar ba ta maganin komi. To akwai wani shaihi da za ka kwamfiyarin ne da Abubakar? Don haka abin da ya kamata mu lura nan, annabi sallallahu alaihi wasallam riganganto suke yi akan mi ruwan arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗiba wani ya shafa ga jiki. Ma'ana wato ana son a gwada ma irin ƙauna da soyayyar da a tsakanin sahabban manzon Allah da manzon Allah. Su ba su jiran ɗaya suka yi annabi ya ba da umarni ba, kai da annan annabi ya faɗi ya sake faɗi ya maimaita, amma har yanzu zuciyarka tana wasu wasi, to ka a kyamace ka unguwarku, kada mutane su sa ma karan tsana, kada a ce ka zo da sabon abu. Wai manzon Allah abu ya tabbata daga manzon Allah, amma wai yanzu dibi kaka ya dace da mutanen unguwarku ko bai dace ba? Don Allah akwai matsala ko ba? Irin ka inda zamanin manzon Allah hake kana cikin wanda za a rigima da kai. Yanzu sai ka auna cewa zamanin manzon Allah akwai waɗanda millionaires na a cikin Makka, amma da ana son a yi hijira mutanen Makka sun ka ba da sanarwa kafin ran Makka cewa duk wanda ya ce zai bin Muhammadu sai dai ya ɗau guda, ko ya ɗau Muhammadu ko ya ɗau dukiya tai. Don haka kana da kuɗi da kamfunna Makka, ga gonakinka na dabino ga komi, ka bar su ka koma Madina baka da ko naira 5 ko karin kwayan kwarin kumallo baka da. Sai ka auna tsakaninka da Allah, kai yanzu ko shagonka an ka ce za a raba ka da shi ko ka bar jalsatul istiraha, ya haka tsammani? Mai gidanka ya ce wane eh na ga duk an kai raka'a guda zaunawa haka ka ɗau guda, wallahi ko ka bar shagon ga ko ka bar wannan, mu ɗau guda. Sai ya ce a wallahi ni kaina ma bai ko tabbata ba, don an ce wata rana ya kai wata rana bai. To wato ya kamata ku lura, sai ka kalli na farko sannan za ka gano waɗanda ka addini da gaske. To su ‘yan annabi ya ba da umarni babu wata kwana, kai saƙo ɗaya an ka ce ka isuwa. Kuna fahimta? Inna ma anta muzakkir, kai mai saƙo ɗan i da saƙo kake, amma saƙon ya isa ga zukatan mutane su yi aiki, wannan aiki ne na Allah. Baya wani shahe-shahen ka, wasu dubarunka, bari in bi usulubi kaza, kila yan ɗariƙa za su yarda da ni, kila yan shi'a za su yarda, kila kaza. A'a, kai faɗa musu ita da zahi zahin ta da manzon Allah ya kaɗo ta.
Don haka in Allah ya kaddari wani da shari'a zai shirya, amma Allah kan kajelinka da wani shahe-shahenka, ai sunna kaza duk da ta inganta ana dibin zarfu zaman zarfu zai ce wallahi muna shi shure ka. Shi manzo Allah bai san zarfu zaman da zarfu makan ba. Annabi haka nan yayi ta jehota, wanda Allah ya kaddara da shari'a sai ya karɓa. Ku diba irin yadda annabi ya samu ƙalubale a cikin garin Makka. Babu mai tsammanin cewa annabi zai samu mabiya, amma daga ƙarshe sai ga manzon Allah lokacin fatahu Makka ya shigo cikin izza, ana kabbarbari. Saboda mi? Saboda abokanin da sun ka taimaka ma manzon Allah da gaske suka yi. Amma tsakaninka da Allah haka hake, kana jin yanzu ka yadda ka mutu saboda addinin da Allah ya aiko manzon Allah, ka shirya mutuwa saboda addinin da Allah ya aiko manzon Allah, ko har yanzu kana da wani plan da kake ganin sunna har yanzu bata ne na gare ka ba, sai zuwa lokaci kaza da kaza, ai sunna ba ta yi in babu, wai mutum ka ce wai sunna ba ta yi in babu wani abu ga hannu. Sunna ba ta, to su sahabban manzon Allah da wani abu ga hannu sun kai sunna. Abu Huraira ya ce ɗayan mu ya kasance yana cikin sahu sai a ga ya faɗi. Har wasu su ce kila aljannuna sun ka shahe shi, ya ce wallahi babu aljannun komi, yunwa ta. Yunwa ta kai ma mutum karo ya faɗi cikin masallacin manzon Allah, a tattara shi a ɗauka yana rigirigi saboda mi? Saboda yanayi na talauci, amma tare da haka sunna ko kafar katako. Mala ya ce wali annahu sallallahu alaihi wasallam sabba ala Jabir min wudu'ihi, da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuba ma Jabir ruwan arwallatai iskana maridan, yayin da Jabir ya kasance bai da lahiya. Jabir bai da lahiya, annabi ya ɗibi ruwan arwallati ya yayyafa ma Jabir. Walau kana najisan lam yajiz fi'lu zalik, da najasa ne da wannan bai halatta a aikata haka ba, don annabi ya san za a yi koyi da shi. To da najasa ne da annabi bai yi wannan ba. Wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wa nisa'ahu, annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne da mata ne, kanu yatawadda'una fil aqdahi wal atwar, sun kasance suna arwalla fil aqdah jam'u qadah, suna arwalla a cikin kohuhukka, ma'ana sai a samu kohi mazubi na ruwa a sawo, wal atwar jam'u taur, wato mazubi kamar koko a zubi ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. Misa ya kawo misali da wannan, ya ce sun kasance ya tawadda'una fil aqdahi wal atwar jam'u taurin, wato dan abu wanda baki ne in ka sa hannunka ciki ka ɗobo babu wani abin nan, ma'ana hannunka zaka tsomowa ciki ka ɗobo, to in ka ɗobo za a samu sauran ruwan na hannunka suna komawa ciki, kamar ka sa hannunka cikin kohi haka ka ɗobo ruwa, kana hana wasu su darara cikin ruwan. Mala ya ce wa yagtasiluna fil jifan, suna wanka fil jifan, jam'ina na jafna, kamar daro na wanka, baho na wanka, suna yin wanka cikin baho, ma'ana in ka shiga cikin baho kai yi wanka, waɗannan ruwan na jikinka za su koma ciki ko ba za su koma ba. Wa mislu haza, irin wannan abin in an kai shi, mala ya ce la yaslam min rishashi ya qa'u fil ma'i, ba zai tsira ba min rishashin daga balci ya qa'u fil ma'i wanda zai haɗawa cikin ruwa. Dole a samu ma'ul musta'mal su haɗa mi, su haɗa cikin waɗancan ruwa min al musta'mal. Kuna fahimta? Wa li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Huraira, kai da maganar ma da manzon Allah yawa Abu sahabi ne Abu Huraira. Wa qad kana junban, Abu Huraira ya kasance yana da janaba. Wato wata waƙi'a ta faru, Abu Huraira ya haɗu da manzon Allah a wani kwararo cikin kwararon Madina. Yana ganin manzon Allah sai ya zage jiki ya koma, bai san manzon Allah ya gane ba. Sai annabi ya ƙyale shi. Sai da an hakoma sai manzon Allah ya tambayi Abu Huraira, yaya an kai ka ganan ka koma? Sai Abu Huraira ya ce na kasance ina da janaba. Shi fahimtar Abu Huraira bai kamata ya haɗu da annabi ya bashi hannu yana da mi ba, yana da janaba. Sai manzon Allah ya ce mai innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini bai najasa. Duk da jikinka kana da janaba, ai janabar da take ga jikinka ai ba najasa ba ne. Me shahid a cikin hadisin? Ma'ana tunda annabi ya ce innal mu'mina la yanjus, mu'mini bai najasa, don haka jiki ne kenan ko ya wanka ba mi ba ne, babu najasa a cikin wannan abin da ya zuba na ruwa. Wa iza kana kazalika fa innal ma'a, idan ya kasance haka lalle su ruwa la yaqidu duhuriyatihi bi mujarradi mumasatihi lahu, wato ba za su rasa tsarkin su ba, tsarkin su ba zai kubce musu ba saboda kawai mutum ya yayi mu rasa da ruwan, ma'ana saboda kayi cuɗeɗeniya da ruwan, to wannan ba zai cire musu tsarkin su ba, zaman su sun bi jikinka sun gogu ba zai cire musu tsarkin su ba. Duk dai malam yana son ya nuna mami sunna ingantatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ul musta'mal dahirun ne mudahhir, wato ruwa waɗanda an kai amfani da su masu tsarki ne masu tsarkakewa, sai in akwai wani abu, wani hadisi da ya faru wanda ya tayar da su daga wannan aikin zuwa wani abu. Sai malam ya ce mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda, as'arul adamiyyin, ragi na ɗan adam. Kuna fahimta? Wa bahimatul an'am, da dabbobi na ni'ima, ma'ana ragi na ɗan adam da dabbobi na ni'ima. Yanzu ɗan adam ya sha abu sai ya raga, Kuna fahimta? Dabba ta sha abu ta raga. Me yasa ya kawo dabbobi? Misali, naggata ta zo ta sa bakinta cikin dussa ta yi dumu-dumu. Ga ruwanka da zaka wankan janaba, kawai sai ta diba ta diba sai ta soka ma baki cikin botigi. Ko da ka taho sai da ka sa hannu kai yaye dussa sama sannan ma ka ga ruwa. Kuna fahimta? Ya zama mi? Ya zama ragi na dabba. Shin waɗannan ruwan suna tsarki ko ba su tsarki? Kuna fahimta? Haka shi ma ɗan adam, ɗan adam na yasa baki ne ga ruwa sai wani abu ya bayyana ga ruwan, ko kana kyankyamin ruwan, yanzu yaya hukuncin waɗannan ruwa? Sai mala ya ce, kuna fahimta? As-su'ar huwa ma baqiya fil ina. Abinda ake nuhi da wannan shine abinda ya saura a cikin kwano, an sha an raga ragi. Kuna fahimta? Ba da shurbi sharibi minhu, wato bayan shan mai sha daga ciki, mai sha ya riga ya sha ya ƙare, to abinda ya raga, fal adami dahirun, dan adam da kuke gani mai tsarki na, wa su'uruhu dahirun, haka ragi ne ma shi ma mai tsarki na, sawa'un kana musliman aw kafiran, musulmi ne ko kafiri. Me yasa malam ya kawo wannan? Saboda kakkamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mushrikai najasa na, innamal mushrikuna najasun. Innama Allah ya zo da ita adatu hasana, abin sani kawai mushrikai najasa ne. To kun ga in ba ku manta ba, mun yi magana tun harkon karatu shekaran jiya cewa akwai najasa ma'anawiyya, akwai najasa hissiya. Kuna fahimta? To kun ga yanzu najasar da an ka ambaci mushrikai najasa ce ma'anawiyya. Me yake nuna najasa ce ma'anawiyya? Shine in ka gamu da kafiri, shin ya baka hannu kun ka gaisa, yanzu hannunka ya samu najasa? Kuna fahimtar abin? To ana son a nuna ma da kafiri zai cimma ruwa, sai ya ɗibi ruwan ya yi amfani da su, sai ya raga saura. Wannan amfanin da ya yi da su bai da su daga masu tsarki ba. Kaka ce arne yanzu ya yi amfani da su, a'a. In kana son ka gwada mana ruwan sun samu matsala, sai ka ce arnin nan da ya amfani da su ya samu su najasa, ga tana ana gani, ko ga kalan najasan nan, ko ga warin najasan nan. Ku fahimta, akwai bambanci da amfani da kwanna na ahlul kitab. Kuna fahimta? Wato kwannansu Annabi ya hana amfani da su, amma Annabi bai faɗi illatul hukum ba. Kuna fahimta? Annabi ya hana amfani da kwanna na ahlul kitab, Yahudawa ko Nasara. Amma shin Annabi ya hana amfani da kwannansu saboda kwannansu najasa ne, ko a'a waɗannan hadisai na da suke magana ta'abbudi, wato ibada ce kawai? Malamai suka ce ibada ce, ba don in ba Yahuda ya amfani da kwano ba najasa ne, wata ibada ce mai zaman kanta. Mi ka nuna haka? Saboda ai an samu wasu hadisai, misali a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, manzon Allah da shi da sahabbai ne, tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika. Annabi da sahabbai sun yi arwalla da salkan wata mata mushrika. Kuna fahimta? Ashe mushrika tana amfani da sakata ko ba ta amfani? Amfanin da take ya bata tsarkin ruwan? Bai bata ba. Shine malam ya ce kana musliman aw kafiran, musulmi ne ko kafiri. Wa kazalikal junubu, haka mai janaba, wal ha'il, haka mace mai haila, don ta raga abu, to wannan abin raginta bai zama najasa ba. Wa qad sabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kai ya tabbata manzon Allah ce al mu'minu la yanjus, mu'mini ha baya yin najasa. Wa an Aisha annaha kanat tashrabu min ina'in, Aisha ta kasance tana sha ga kohi, ma'ana Aisha ta sha ga kwano, wa hiya ha'ilun, tana mai haila, fa yakhuzuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa yada'u fahu ala mawdi'i fiha. Annabi sai ya amsa ya aza baki ne daidai bakinta. Ku diba yadda manzon Allah yake nuna ma Aisha ƙauna, ma'ana Aisha za ta sha abu ga kwano, bayan ta sha, misali in an kawo mata nono ta sha, tana sha ga kwano, to in Annabi zai sha sai ya dibi ina ta aza bakinta sai ya aza nan, saboda ya gwadi ƙaunar da yake yi mata. Kuna fahimta? Wai don a gwada ma samun abu ya shiga cikin baki to bai nuna ni, bai nuna cewa wannan abin ya zama najasa. Kuna fahimta? Saboda in ka ce bakin Annabi, to ita ko bakin Aisha ita ma hususiya ce ta Aisha, don Annabi ya gwada ma cewa wannan abu ne wanda addini ya yarda da shi. Don Allah kana wa matarka haka ko dan bala'i kake gida? In an tambaye ta kai dan tashin hankali ɗaya an ka san ka, da ka shigo gida kowa zai yi cit kamar an yi mutuwa, babu sakewa, babu wallahi. Ahli sunna wal jama'a dole ya zan irin manzon Allah. Kakkumanta ya tabbata Annabi ya yi tsere da Aisha. Ba in ba ka taɓa gwadawa, kana zuwa sai ka aje babban riga, ya an ka ya ake mu ta hilin gida a karamar lawa har da kai shin ko jahili kake, baka san manzon Allah ya tsere da Aisha ba? Tsakanin da Allah haka ya kamata ya zama ana sakewa a cikin gidanka lokacin, wato abin da ya kamata ka sani, dole lokacin wasa a yi wasa, lokacin gaske a yi gaske.
Lokacin gaske a yi da gaske, kakka zama wani soko kai kuma duk abin da ya taho kawai kai a ce lokacin sallah ya ba su tashi iyalin ka ce a to ai ba a matsa mata, ba a matsa mata. Lokacin sallah ya bata tashi ba, a in ka tashi da asuba duk ƴaƴanka sai ka tayar da su, maza ka wuce da su masallaci, mata ka tara su ka ce ke tsaya tsakiyar su, ba su sallah su saba, yaranka su saba da uwar su ke ba su sallah gida, tana ba su sallar jam'i. To in ka aurar da ita dole mijinta ya tashi ya yi sallar jam'i, saboda tana ganin an yi ɗaya bai yi ba, an yi biyu bai yi ba, to ran nan babu zaman lahiya. Don yanzu tana kai ƙara te ku sani fa miji ya zan bai sallah cikin jam'i haɗari ne, ya yi haɗarin rashin ba da abinci. In ɗiyarka ta zo ta ce mijinta bai bata abinci ga halin da ake, to hankuri za ka bata. Ki ta ki yi hankuri, matan manzon Allah sun saba wata biyu ba aza abinci gidansu ba. Amma ɗiyarka ta zo ta ce wallahi mijina bai zuwa sallar jam'i, watan sai ƙarfe 8 ya kasal, to magana bata, in ka bata hankuri ya nuna jahili kake. Bai zuwa sallar jam'i, ya yake da sai ƙarfe 8 na safe shi ka tashi shi ya arwa, to kaga ba sallah ta yake ba. Saboda ya kamata ku sani babu bambanci tsakanin wanda ya sallar asuba ƙarfe 8 na safe da wanda ya ta ƙarfe 10 na dare. In ta 10 na dare ta yi, ta ƙarfe 8 na safe ta yi. Kuna fahimta? In mancewa kai yi ba ka yi ba, to manzon Allah ya nuna duk wanda ya mance sallah, man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha. Annabi ya ce duk wanda ya manta sallah ko yayi bacci to ya sallace ta sadda ya tuna ta. Amma babu komi ana mitin na siyasa ko kuna wasu harkoki, kai ta kai ho yanzu ƙwallo ake in an kasa ƙwallon Real Madrid da Barcelona. Ya hake tsammani mutum nawa an bai samun sallar jam'i, wai mutum haka gani cikin damuwa, wai mu kwaro wai an ci Real Madrid. Don Allah in kana bi dan lalatacce ka kai ga wanga kana ƙara bawa Real Madrid din mi. Kai kamata yayi a ce mi kwaru ka ce wallahi bakin ciki na kai, kaga sahun masallacin ku gaba ɗaya mutum guda ɗaya jilsatul istiraha, shi ad damuwar da kai. Ma'ana kaga sunnar annabi tana son mutuwa, amma baka taɓa damuwa akan sunnar Manzon Allah ba, amma kuma kana da don shi zaka ga sai Allah ya kawo ma jarabawa. In ka zama haka nan sai Allah ya jarabe ka, kai ka ƙara rayuwa cikin wahala, ka taho kai taho zomo duniya. Allah ya tsare mu da wannan. Na sha faɗa muku wallahi akwai haɗari mutum ya zama bai san ya kukkuka da manzon Allah ya ba, bai san fatahu Makka ba, bai san gazwatu Badar, Uhud bai sani ba, bai san gazwatu Handak ba, duk ya kukkukan manzon Allah bai sani ba, bai san zaratan mazajen da Allah ya aiko mu bushara da aljanna tun nan duniya ba, amma yana iya kawo ma duk wani professional, yana iya kawo ma club kaza yake, kaza aka biya ne. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Zo majalisar ku ka ce kana son a faɗa ma first 11 na Real Madrid, first 11 na Barcelona, first 11 na Bayern Munich, zaka ji an faɗa ma, ka ce to kana son a faɗa ma mutanen nan guda 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Kila mai ƙoƙari cike ka kawo huɗu ko su saboda sun zama ga bakin kowa. Ka ce mai don Allah yaushe manzon Allah ya fatahu Makka, wace shekara? Sai ya shu. Ka ce wace an ka samu yancin kai Najeriya, sai ka je ya faɗa ma. Don Allah in kana bi jaki kana ƙara bawa daga wanga, me ya bambanci ne da jaki? To ya kamata mu saba ma ƴaƴanmu, kakka shagaltar da su da wasa. Kuna fahimta? Ka shagaltar da su da karatun Alkur'ani da karatun hadisan manzon Allah, ya zama ƴaƴanka sun hardace ayoyi, sun hardace hadisai. Amma yanzu kana misali malamin addini ko ɗalibin ilimi, a ji ƴaƴanka sun iya waƙoƙin Kanawa, sun iya waƙoƙin Kanawa, amma babu hadisan manzon Allah. Kasa an ji kunya. Allah ya sa mu gane. Don haka malam yake cewa ni a gaba, wa qad ajma al ulama, malamai sun yi ijma'i ala taharati su'ur ma ya'kulu lahamuhu, malamai sun yi ijma'i akan tsarkin ragin duk abin da ya halatta a ci min bahimatil an'ami, na dabbobi na ni'ima, duk wata dabba ta ni'ima wadda ta halatta a ci, to malamai sun yi ijma'i to raginta ba haramun ba ne, wa ghairiha, da wani wannan. Amma ma la yu'kal lahmuhu, abin da ba a cin nama ne haramun na, kasibba'i, kamar abubuwa masu dagi, wal humuri, da jakuna. Kuna fahimta? Wa gairiha, da wani wannan. Fasahihu, ingantaccen magana, anna su'uraha, cewa raginta ɗahirun, mai tsarki na, wala yu'sir fil ma'i, bai tasiri a cikin ruwa, ko da abin da ba a ci na yassa baki, misali jaki, in jaki yassa baki ne ga ruwa, ruwan nan ba su zama najasa ba, wannan bakin da yassa bai yi tasiri na mayar da su najasa ba. Wa bi khasa idza kana al-ma'u kasiran, kai balle ma in an ce ruwa masu yawa na, in ruwan suna da yawa to kaga babu wani abin nan. Mala ya ce amma idza kana al-ma'u qalilan wa taghayyara, wato idan ruwan sun ka zama kaɗan kuma sun ka canza, bi sababi shurbiha, saboda shan shurbiha minhu, saboda shan wannan dabbar ga ruwan, fa innahu yanjus, to yana zama najasa. Ma'ana in ya sa baki ne, misali akwai dabbar da take cin kashi, kuna fahimta? To sai ta ci kashi, sai ta sa baki cikin ruwa, da ta sa baki cikin ruwa sai an ka gani, sai an ka ga ruwan sun canza da wannan abin da ta ci, shikenan ruwan sun canza bisa ga ka'idar da mun ka faɗi ɗazu.
Mala ya ce wa dalilu zalika hadisu sabiq, dalili akan wannan hadisin da ya gabata. Wani hadisi? Wa fihi annahu su'ila anil ma. A cikin hadisin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ruwa, wa ma yanubuhu min ad-dawabi was-siba, da abin da yake bayaniya na dabbobi da ababe masu dagi. Faqala, sai manzon Allah ya ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmilul habas, idan ruwa sun ka kai kulla guda biyu, kamar ka ce diro guda biyu, ba sa ɗaukar habasi. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam fil hirrak, da kuma maganar manzon Allah game da Musa. Aka tambayi manzon Allah game da Musa, wa kuna fahimta me ya faru? Wa qad sharibat min al-ina, ta sha daga kwano, Musa ta zo ta sa bakinta ga kwano, me hukuncin wannan ruwan? Inna hala yasabbi najasan, annabi ya ce ai ita ba najasa ba ne, inna ma hiya min at-tawafina alaikum wat tawafat, ita mai kewaya ta a cikin ku kenan. Don kaga Musa ta yi lallagi a cikin ruwa, to waɗannan ruwan ba su zama najasa ba, sai dai kana kyankyamin ni, kana kyankyamin lallagin da ta yi, to wannan sai ka aje ruwan ka, amma kakka yi hukunci da cewa najasa ne. Wa li'annahu yashaqqu at-taharruz minha fil ghalib. Me yasa kamar a ce me yasa an kai wannan? Sai malai ya ce saboda yana da wahala samun tsirar da ruwa daga irin waɗannan, tunda ana iya samun ta baka ma sani ba ta zo ta sa baki. In an ka ce duk ruwan da ta sa baki sun zama najasa, to ya zama an samu mashakka a cikin addini, kuma addinin da Allah ya aiko, Allah ya aiko muku addini na a cikin sauƙi. Wa hiya marfu'a an hazihi al-umma, kuma tsanani an ɗauke shi a cikin wannan al'umma. Amma su'urul kal, amma ragi na kare, kare ya zo ya sha abu ya raga, fa innahu najasun, to wannan najasa ne. Wa kazalikal khinzir, haka shi ma alade in ya raga wannan najasa ne. To ina dalilin cewa kare in ya raga abu najasa ne, haka shi ma alade? Mala ce ammal kalbu fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, amma fa shi kare hadisin Abu Hurairah Allah ya kara yadda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duhuru ina'i ahadikum, abin da a tsarkin kwanon ɗayanku, iza walaga fihi alkalbu, in kare yayi lallagi a ciki, an ya gasilahu sab'a marrat, ya wanke shi so bakwai, ulahunna biturabi, wanki na farko a sa turda. To kun ga istinbadin malam da wasu malamai da wannan hadisin ne suke cewa mi idan kare ya sa baki a cikin ruwa, ruwan sun zama mi, sun zama najasa. Amma cikin hadisin akwai inda hadisin ya nuna najasa. Abin da ya kamata ku sani, illar da a ciki illa ce mansusa ko illa ce mustanbada? Illa ce mustanbada. Kuna fahimta? Yace wa ammal khinzir, wato shi alhinzir fali najasatihi, wato saboda najasa ce, ma'ana saboda shi dama wato yana da najasa, wa khubusihi da muninsa, wa qazaratihi da kazamtarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce fa innahu rijsun, suratul an'am, shi kazamta ne. Dangane da waɗannan hadisan da mun ka karanta da bayanan da malam yayi, a na kuɗa muku ma'ul musta'amal, magana mafi inganci cewa masu tsarki ne masu tsarkakewa. Kuna fahimta? Masu tsarki ne masu tsarkakewa. Wannan ra'ayi na cewa masu tsarki ne masu tsarkakewa ita ce fatawar Adda'u bin Abi Rabba al-Maki, gogaggen malamin nan Adda'u, ita ce fatawa te, ita ce fatawar Sufyanu Sauri, ita ce fatawar Ibrahimun Nakhai. Wane ne Ibrahimun Nakhai? Ɗaya daga cikin gwarajin malaman da duniyar ilimi ta sallama mai. Dukkanin su wannan ita ce fatawarsu. Wannan magana tana cikin Raulatun Nadiya ta babban malami Siddiqu Hassan Khan. Wani malami Siddiqu Hassan Khan, mujalladin farko shahi na 7. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na babban bijinin malamin sunnan nan Ibn Hazm Az-Zahiri, mujalladin farko shahi na 334. Dukkanin su sun kai sun komo. Amfanin ka leƙa musamman maganganun Siddiqu Hassan Khan a cikin Raulatun Nadiya, ya tattara waɗannan bayanan, ya yi musu dirasa ilmiya, ya bi kowane ya kawo dalili cewa dalilin da yasa an ka ce ma'ul musta'mal dahirun na mutahhirun saboda kaza da kaza. Daga ƙarshe kuma shi ma bayani cewa ruwa kaso biyu na, wanda cewa ruwa kaso biyu na ita ce fatawar Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, kuma wannan magana ita ce raji har zance. To amma wannan abin da malam ya kawo ƙarshe na cewa shi kare saboda najasa te da zai istidlali, sai ce saboda hadisin manzon Allah da ya ce duhuru ina'i ahadukum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marrat ulahunna bitura. Suka ce malamai suka ce gashi annabi ya ce a wanke ɗaya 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 har so nawa? Har so bakwai. Cewa a wanke har so bakwai ya nuna najasa ce, kuma najasa mughallaza. Suka ce domin bakin kare bincike ya nuna a ciki ne akwai wasu virus, jarasim, akwai wasu ƙwayoyin cuta ga bakin kare. A ina yake samo su? Lokacin da yayi bayan gari, saboda ƙazamtar kare zai juya harshe ne ya sa ga duburatai, to akwai wasu ƙwayoyin cuta da yake ɗaukowa. Suka ce ba wani abu wanda ka kashe su sai ƙasar da manzon Allah ya ambata, don shi annabi ya ce ulahunna bitura. Suka ce don haka bakin kare najasa na, in yassa baki ne ga ruwa sun zan najasa.
Amma duk da haka wasu malamai ba su sallama ba, suka ce hadisi kan ya inganta, amma hadisin yana magana ne akan ta'abbud, ibada kawai, amma maganar in yassa baki ruwa sun zan najasa baku da nasi. Cikin masu wannan fatawa akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Wannan magana tana cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, mujalladin farko, shahi na 58. Me hujjar Imamu Malik? Imamu Malik bin Anas yake cewa dukkanin musulmi sun yadda manzon Allah akwai kare da ya halatta a ɗauka, kamar kare na gadi, kamar kare na farauta, annabi ya yadda a riƙa shi. Suka ce to sahabban manzon Allah sun riƙa karnai don wannan fa'idar da annabi ya faɗa ya halatta a ɗauka. Suka ce ba mu taɓa ganin wani daga cikin su kare ya riƙa riga te ya ciza ba, ya ɗauka ya wanke. Da bakin kare najasa na da an ruwaito muna, rashin ruwaito muna ya nuna ba najasa ba ne. Suka ce Imamu Malik bin Anas cikin hujjoji ne ya ce ga Allah na cewa fakulu mimma amsakna alaikum. Kuna fahimta? Ku ci daga abin da sun ka kama gare ku. Lokacin da zaka saki karenka, in ka yi bismillah, ya zo ya kamo dabba, dabbar da ya kamo, Imam Malik bin Anas ya ce ba mu taɓa samun wani sahabi ya ce daidai inda kare ya aza baki ka asa shi cikin tukunya ba a yanki. Ashe kenan a fahimtar sahabbai bakin kare ba najasa ba ne. To ya za ku yi da wannan hadisin? Gashi manzon Allah ce duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marra. Suka ce hadisi yana nan, amma ibada ne wadda ba a fahimtar ma'anarta. Annabi ya ce ayi, za mu yi, don inda najasa ta in ka wanke so shidda yayi. Suka ce bai yi ba. Imam Malik ce to inda najasa ta, abin da ake so ga najasa shine kawai a ga ta kau. Misali hitsari na an kai ma, sai ka zuba ruwa so ɗaya kan wanke, ka zuba so biyu kan wanke, ya hita, ya isa ko bai isa ba? Ya ce to inda najasa na, kawai abin da za a barin mutane a kai shine a wanke sai najasar ta kau, amma ba da adadi. Wannan umurni na na ibada. Kuna fahimtar matsalar? Umurni na na mi? Umurni na na ibada. To idan ka tattara zaka ga mafi yawan malamai da suka ce akan cewa bakin kare najasa ce, to illa ce mustanbada, ba illa ce mansusa ba. Saboda ni ka aita rikici da kai, ka ce ga hadisi, sai a ce to gwada muna abin da ya nuna cewa bakin najasa ne. Kuna fahimta? To kaga idan wani yana da tashi fahimta, kana da taka fahimta, kai baka da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah, to sai ka bar shi da tashi, don fatawakka bata hita shi ba. Amma in kana son kai rugurugu da shi, kawo hadisi da ya ce ba a kaza, ko in an yi kaza kaza na wannan kan. In ya ce a mallan wani ya ce in kana ime ka bashi kashi, saboda ba a comparing din kowa da manzon Allah. Nan ne ka son mu tsaya. Abinda zan ƙara da muna da shi shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da wa jami'an tsaro addu'a, ana samun nasarori. Duk wanda ke ganin abubuwan da ke gudana ya san cewa Allah yana karɓa addu'ar talakawan Najeriya. Tare da haka kuma sai mu ci gaba da addu'a, ba dubara kuta ba, ba wayon ku ba ne, taimako ne na Allah. Duk da har yanzu wasu wurare na nan cikin matsala da yanayi na hali na ko kaka, saboda mi? Saboda yan ta'adda suna takura musu. Amma tsakani da Allah ana samun mi? Ana samun nasarori. Kuna ji, ƙarshe dai gwamnatin tarayya ta gamsu, ta yadda shahe-shahen da an ka koma ana yi da makirci na cewa babu maganin su Bello Turji, sai a zauna a yi sulhu da su, ai zalunta su an kai, an gano ƙarya na. Wasu akwai cikin gwamnatin tarayya waɗanda adda manuha na a ɗauki kuɗi a ba 'yan ta'adda. To Allah ya sa sun gane. Kuna jin, Allah ya ji kan Badaru ba don ya mutu ba. Kuna jin shekaran jiya an yi hira da shi, yana cewa yana ba jami'an tsaro umarni su kamo Bello Turji. Ya Allah, muna roƙonka ka ba da nasara ga wannan aikin. Ya Allah, ka sa a kamo Bello Turji ga hannu. Bayan an kamo shi, a kira Murtala Bello shi mai interview. Wato ina maimaita muku, wannan shi ake kira tafa'ul. A kira, a kamo Bello Turji, a kira Murtala Bello, shi zai interview da shi ta kun kafin a yi mai hukunci. Ya Allah, ka cika muna wannan gurin. Abin da ya kamata ku sani, jagorori na yan ta'adda, ko kun ji wani munafikin Allah na cewa ai kashe su ba shi zai kashe ta'addanci ba? Wallahi duk mai hankali ya san kashe jagororin yan ta'adda yana rage ni, yana rage ta'addanci. Ku ɗauki misali da Boko Haram. Abin da ya faru ga Boko Haram, ana kashe Abubakar Shekau, don Allah an ci galaba su ko ba a ci galaba su ba? Dole sun haka ma miƙa wuya. Akwai jagorori waɗanda yau yan an haka masu ga hannu, wallahi ta'addanci arewacin Najeriya za mu ce kashi 75 cikin 100 ya ragu. Kamar wa? Kamar shaqiyin ga Bello Turji, muna roƙon Allah ya ba da sa'a a kamo shi. Kamar irin Ado Aleru, kamar wa? Kamar irin Baleri. Balerin ga da sojojin Najeriya sun kai muna wasa kwaikwayo da shi. Kun san na faɗa muku akwai wasa kwaikwayo ciki. Kamar wa? Kamar irin su Dogo Gide. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru ga Halilu Sububu ya kare lagon yan ta'adda arewacin Najeriya ko bai kare ba? An ga wani abu na kariya gare su ko ba a gani ba? Muna roƙon Allah, yadda Halilu Sububu, ya Allah ka sa duk sauran yan ta'adda ga sun irin wannan cikawa. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su ga hili. Ya Allah, ka nuna muna Bello Turji an kamo shi. To abin da ya kamata ku sani, mu yi ta addu'o'i, Allah yana karɓar addu'o'in ku. Sai dai kuma akwai mallaman da 'yan naira tahi Allah, suna nan suna makirci makirci.
Tsakaninku da Allah, magana akan Turuzzan Birni yau Murtala Bello ya fara ta? Yanzu maganar da nika yi muku, shekara 5 ina jefa tahaddi, ina jefa ƙalubale ga wasu Turuzzan Birni Zamfara da Sokoto. Shekara 5 kuma sadda nika jefa musu ƙalubale, jam'iyyar ma PDP suka yi. Da bala'i yayi bala'i sun kai decamping, sun hakoma APC. Don ni? Saboda ko sammai kaka halbi, in ka shiga APC za a wanke ka. Don haka ko kun ji wani munafikin Allah na cewa an wanke wane, sai ka ce in akwai Musailamatul Kazzab, kai an na farko wan wanke shi. A faɗa muna ma'aikata wadda ta wanke shi, kowane na. Wannan shi ne kalubalen Murtala Bello. Wallahi abin da nika ce muku, wallahi ku yi a hankali. Ni fa cikin abubuwan da nake riƙe da su, wallahi ban saki 1 bisa 10 ba. Ban saki ɗaya bisa wai don Allah ka taɓa ganin an yi bincike ba a nemi masu zargi ba? In akwai masu zargi, to Murtala Bello akan takarda. Duk 'yan siyasar da akwai, in ma akwai 'yan adawa, to sadda Murtala Bello ka zargin su ba su ko san za su yi takara ba. Murtala Bello ya ji. In kuna son ku yi ma Murtala Bello raddi, abubuwan da ya faɗi, Murtala Bello ya faɗi abubuwa da yawa. Daga ciki akwai Kacalla Haru, Haru Dole, yana nan yanzu haka gabacin Sokoto riƙe da manyan makamai da sama da mutum 200 hannu ne. Murtala Bello ya hito ya kalubalanci duniya cewa Haru Dole jami'an tsaro sun kama shi ga hannu. Na faɗi wurin da an haka shi FIB, nan an kai bincike ne. Ni faɗi an tura wani bashar ya zo ya amshe shi beli, record ɗin yana nan. Ni faɗi an kai shi private asibiti, an kai treatment ne, kuma an ka bashi 3 million. Yadda ya ce wannan ya kamata a kalubalanci Murtala Bello. Kuna akwai wani jami'in tsaro da bai jin maganganun da Murtala Bello ka faɗi? Duk wanda za ka kai mace gumi ka ce kaza, ya rige ka sanin bayanan Murtala Bello. To waɗannan maganganu wallahi ko guda ban jayi ba. Nice muku akwai Cedi, shahararren ɗan ta'adda na. Nice muku an sai mai gida Gusau, wani wuri da ake kira Gidan Duci, bakin gada biyu in ka ɗauka. Nice muku mutanen gari sun ka zo sun hakashe shi, sun ka ce wallahi ba za mu yadda a sai ma ɗanta. Irin wannan ya kamata a ƙaryata. Nice an sai ma Bello Turji mota, motar na masallaci zai na da ita. Kamata ya ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ƙarya ta yake, ba a sa Bello Turji mota ba. Nice muku an sai ma Ado Aleru mota, ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ba a saye ba, wala in hidda abubuwa. Nice muku an sai ma Halilu Sububun ga shi ma an sai mai mota sabuwa an bashi, masallaci zai na da ita. Don haka in wani munafiki Allah ya ce to aiki da sulhu, sai mu ce faɗa muna inda an ka zauna an kai sulhu da su, faɗa muna inda sun kawo makamansu. Abubuwa na nan ƙasa, ni fa ban buɗe komi ba. Kai na faɗa muku cewa an sai ma 'yan ta'adda dussa. Wanda ya kawo dussa yana nan raye. Na san ko ta nawa an ka sawo tireloli tireloli, na san waɗanda an ka kai ma dussa sun ka raba, kuma wallahi yan ta'adda an ka raba ma ita. Wai fa duk abubuwan da aka yi, ni fa har yanzu ban koyi bayanin rijiyoyi da an ka ba da kwangiloli an ka rubuta sunan wasu ba, an ka ba yan ta'adda. Saboda haka wallahi ku bari a zauna lahiya. Maganganun da Murtala, wallahi ka dai san babu wata barazana za a yi wa Murtala Bello, babu. Saboda haka ku ruha ma junanku asiri, wallahi ku bari a zauna lahiya. Abinda hoye discouraging dina, kun ka ga na rage maganganu, shi na ganin yan siyasa sun fara irin maganganun da Murtala Bello kai, to sai Murtala Bello ya ja baya. Wallahi in ba don haka ba, in ni buɗe abubuwa, hatta rugga da an ka hidda 4.6 billion an ka basuwa, sai in haɗa muku wa an ka rubuta da suna an ba kwangila, kuma suwa an ka ba kuɗin. Saboda haka ya kamata ku yi a hankali. Sannan abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan da'awa haka take. Wallahi sha'a ma sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi. Wannan tsamiyar bisa duci ta, muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa muna gwiwa. Muna roƙon Allah Turuzzan Birni, Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙonka wannan daga da an ka ɗauko ta gamawa da 'yan ta'adda arewacin Najeriya, duk mai son ya yi mata ƙafa ungulu, Allah ka kare ƙafa te. Kuma abin mamaki, kun san Allah baya da dole. Murtala Bello yana ta cewa akwai Turuzzan Birni, yau sai gashi Malam Nuhu Ribadu, ba shine NSA ba, National Security Advisor na shugaban kasa, sai gashi ya hito ya faɗa ma duniya mafi yawan makaman da a hannun 'yan ta'adda na gwamnatin Najeriya na. Da kai nake munafikin Allah, shi ma Nuhu Ribadu kazahi na yi, shi ma Malam Nuhu Ribadu kazahi na yi, yace mafi yawan makaman da a hannun 'yan ta'adda nami na gwamnatin Najeriya na. Ni maganan Malam Nuhu Ribadu ka nunawa akwai Turuzzan Birni ƙarƙashin ƙasa da su an kai amfani ana kai ma 'yan ta'adda bindigogi. To abinda muka ce Malam Nuhu Ribadu, Allah ya saka ma da alkhairi, amma ka ƙara cewa kuma akwai miyagun 'yan siyasa. Don haka a zakuru kowa, a wa kowa hukuncin da ya dace da shi. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.